An tsare fitaccen mai sharhi daga jihar Kaduna, wato Malam Mahdi Shehu, a gidan gyaran halin jihar bayan gurfanar da shi a gaban kotun majistare har zuwa ranar 14 ga watan Janairu na sabuwar shekarar nan ta 2025 domin ci gaba da sauraron ƙarar. Ana tuhumar Mahadi da laifuka guda biyu waɗanda suka haɗa da haɗin baki, taimakawa da goyon bayan ayyukan ta'addanci. An dai zargi Shehu da wallafa wani saƙon da ya nuna cewa gwamnatin tarayya na shirin kafa sansanin sojin Faransa a arewa maso gabas, bisa zargin da shugaban sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi, sai dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta wancan batu. Bincike daga manyan kafafen yaɗa labarai ya tabbatar da cewa bidiyon da aka yi amfani da shi don wannan zargi na bogi ne. An gano bidiyon ya nuna sojojin Najeriya a filin jirgin sama na Bamako yayin aikin ECOWAS na zaman lafiya a arewacin Mali, kuma an wallafa shi ne a YouTube tun a watan Janairun shekarar 2013. An tsare fitaccen mai sharhi daga jihar Kaduna, wato Malam Mahdi Shehu, a gidan gyaran halin jihar bayan gurfanar da shi a gaban kotun majistare, wato Chief Magistrate Court mai lamba 1 da ke kan titin Ibrahim Taiwo a jihar Kaduna. Ana tuhumar Mahadi da laifuka guda biyu waɗanda suka haɗa da haɗin baki, taimakawa da goyon bayan ayyukan ta'addanci, laifukan da suka ci karo da sashi na 26 biyu cikin baka, uku cikin baka na dokar hana ta'addanci ta shekarar 2022 da kuma tada hankalin jama'a, wanda ya saba da sashi na 78 na dokar Penal Code na jihar ta Kaduna ta 2017. Alƙalin kotun Abubakar Lamido ya bayar da umarnin tsare Mahadi Shehu a gidan gyaran hali har zuwa ranar 14 ga watan Janairu na sabuwar shekarar nan ta 2025 domin ci gaba da sauraron ƙarar. An dai zargi Shehu da wallafa wani saƙon da ya nuna cewa gwamnatin tarayya na shirin kafa sansanin sojin Faransa a arewa maso gabas, bisa zargin da shugaban sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi, sai dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta wancan batu. Bincike daga manyan kafafen yaɗa labarai ki hadda The Cable ya tabbatar da cewa bidiyon da aka yi amfani da shi don wannan zargi na bogi ne. An gano bidiyon ya nuna sojojin Najeriya a filin jirgin sama na Bamako yayin aikin ECOWAS na zaman lafiya a arewacin Mali, kuma an wallafa shi ne a YouTube tun a watan Janairun shekarar 2013. Haka kuma hukumar tsaron farin kaya ta DSS ce ta kama Mahadi Shehu a kwanakin baya bayan gudanar da bincike a kansa, kuma ta gurfanar da shi a gaban kotun majistirin domin ya fuskanci shari'a. Idan za a iya tunawa dai, a kwanakin baya ne shi Mahadi Shehu ya yi iƙirarin cewa akwai sojojin Faransa a Najeriya, musamman a yankin arewa maso yamma, amma hukumomin Najeriya suka musanta iƙirarin. Har ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa babu sojojin Faransa a Najeriya, kuma ba a shirya kafa sansanin sojin Faransa a ƙasar ba. Kuma dai musayar yawuwa tsakanin ɓangarorin biyu ne ya biyo bayan zargin da shugaban mulkin sojin Nijar, General Abdurrahman Tchiani, ya yi na cewar akwai sojojin Faransan a Najeriya. Haka kuma sanarwar rundunar sojin Najeriya ta ƙaryata ikirarin Mahadi Shehun na cewa an kafa sansanin sojin Faransa a Maiduguri, arewa maso gabas, inda suka ce wannan zargi ba shi da tushe ballantana makama, illa ƙoƙarin yaudarar jama'a. Haka kuma sanarwar sojin ta ce bidiyon da ake yaɗawa wanda ya nuna sojojin Faransa da Najeriya suna sauke kayayyaki tsohon bidiyo ne tun daga shekarar 2013, ba wai sabon al'amari ba ne. Duk da cewa Faransa na da sansanin soja a wasu ƙasashen Afirka kamar Cote d'Ivoire, Senegal da Gabon, babu wata shaida da ke tabbatar da cewa tana da sansanin sojin a Najeriya. To Allah ya kyauta, rahoton kenan. Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.